Jama'a, tsawon shekara guda kenan da watanni da yin juyin mulki a jamhuriyar Nijar, wanda Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin Muhammad Bazoum. A cikin wannan lokaci dai ake ta dandaruwa, wanda wasu suna ganin cewar bai kamata a ce hakan ta faru ba, musamman ma masu goyon bayan demokuraɗiyya suka dinga kira da adawa da mulkin farar hula. Kawo yanzu akwai ɗaiɗaikun su wanda suke ta kira akan adawa da mulkin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Sun ƙi kare Allah ɗaya ne, sun ƙi fahimtar inda aka dosa, domin Allah yakan ba da mulki a lokacin da ya so, a lokacin da ya ga dama, a ga wanda ya so. To a yanzu haka dai Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani shi Allah ya zaɓa ya zamo shugaba kuma jagora a cikin tafiyar jamhuriyar Nijar. To a don haka ne dai a yanzu haka muke ɗauke da wata nasiha tare da jan kunne da faɗakarwa akan abin da ya shafi ilahirin kafatanin juyin mulki ma baki ɗaya a addinin Musulunci, wanda wani malami da muke tare da shi ya mana wani jawabi tare da jan hankali akan masu kirarin dawo da mulkin farar hula, dawo da mulkin demokuraɗiyya, da kuma waɗanda suka kasa sallamawa su bi jagoranci na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. A yanzu haka dai ya yi jawabi daki-daki, dalla-dalla, tare da addu'o'i na musamman ga jamhuriyar Nijar da kuma addu'o'i ga makiya wanda ba sa son ci gaban jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan hankali daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar takaitacciyar nasihar da muka tsakuro muku dangane da halin da ake ciki na wayanda har yanzu ba sallama ba akan tafiya da kuma jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Malam ya yi kira na musamman. Fatan mu da har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana babban rabo a dukkan motsin mu. Mai sauraro, da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Kahin komi muna roƙo Allah madaukakin sarki da sunayen shi kyawawa da sifofin shi masu kamala ya ba mu zaman lafiya cikin wannan ƙasar tamu, ya kare mu daga dukkanin sharri. Duk wanda ya nufaci ƙasarmu da sharri, Allah ya kawar da shi, Allah ya maida masa sharrin shi a kansa. Kowa ya san me ke faruwa a yau, wanda sababinsa juyin milki ne. Ko shakka babu, juyin milki ba abin yabo ba ne ba, kuma ba abin nema ba ne ba, saboda juyin milki yakan iya sabbaba matsalolin da ba a yi shi ba shi yafi. Na farko, juyin milki yakan sabbaba zubar da jini da kashe rayuka, yakan sabbaba asara ta dukiyoyi, yakan sa a zub da mutunci. Haka ne ko? To shi yasa ba abin yabo bane kuma ba abin nema bane ba. To menene hukunci idan ya faru, ya zamanto mutum ya yi juyin milki, ya karɓi milki da ƙarfi ta yadda yanzu shi ke da sultar da cewa a yi ko a bari, ko mutane suka goya mashi baya akan haka? Ko shakka babu, manhajin ahlus sunna shine yin biyayya ga wanda ya kwaci mulki da ƙarfi, mulkin ya koma a gare shi, mutane suka mashi da'a da biyayya. Shine manhajin sunna, ka masa biyayya, ka masa da'a, matuƙar bai fore ka da saba ma Allah da masa shi. Saboda idan aka ce shi ma a yi fito na fito da shi, a kwaci mulkin da ƙarfi, a maida ma mai mulkin farko, abinda ake gudu wurin karɓan mulkin na farko zai iya faruwa. Za a iya kashe rayuka, a zub da jinanan mutanen da ba san me ke faruwa ba, a halaka dukiyoyi, a zub da mutunci, wanda dukkan su shari'a ba ta yarda da su. Ko kuna ganin yanzu wanda ya kwaci mulki, idan aka ce ba da mulki zaman lafiya, zai ba da shi? Su masu neman cewa a ba da mulkin nan da ƙarfi, a shiga a ƙwace shi a maida su zuwa ga na farko, shi wanda zai ba da mulkin ya san meye ma'anar haka, rayuwar shi ce fa. Ko kun san da wannan? Shi yanzu da ya nemi mulki da ƙarfi ya same shi, da bai sami mulkin nan ba da yana ina? Da yana makabartar tarihi. Da ya kwaci mulkin, ya riƙe masu mulkin, ya haye akan mulkin, in ya yarda ya maida musu, duk da yadda aka sasanta sai ka neme shi wata ran ka rasa.
Saboda irin shi da ire-iren shi duk za a gama da su. To shi mahaukaci ne mai da mulki zuwa ga na farko. Kaga abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Kuma neman hakan saba ma shari'ar musulunci ce. Mu ba mu siyasa, ba mu siyasa kowa, ba mu demokratiya, ba mu yarda demokratiya ba. Mu wurinmu da demokratiya da shaidan duk guda ne. Demokratiya tagut ne, tsari ne wanda ya saba mu tsarin musulunci. Ba ma fatar shi, ba ma kamnar shi, ba ma san shi. Ina fatan mun gane, dan yana saba ma Allah da manzon shi. To amma idan shugaba ya kwaci mulki da ƙarfi, babi ne sananne a manhajin ahlus sunna, wannan za a masa biyayya, a masa da'a, matuƙar bai ce a saba ma Allah ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma riƙa bore ana ihu ana ko a a maido mulki na farko, wannan sakarci ne, wannan shirme ne, bai dace da hankali ba, kuma bai dace da manhajin magabata ba. Banu Umayya a zamanin su galibin su kwatan mulki suka yi da ƙarfi, ko masu imani suka masa da'a da biyayya. Galibin su ba zaɓe su ba, ba yarda da kasancewa su masu mulki ba. Ko ba haka ba? Hajjaji da aka tura shi garin Makka, ya yi amshin mulkin garin Makka, eh zama aka ya tattauna, ya yi da ƙarfi aka turo shi ƙarƙashin mulkin Banu Umayya, ya kashe shugaban Makka, ya zamanto shi ne wali a garin Makka. Kuma mutane suka mashi da suka mashi biyayya, duk da wanda ya kashe ya fi shi alheri so dubu, ya fi shi alheri so dubu, ba a ma kwatanta tsoron alheri. Amma kuma aka bi shi, aka mashi biyayya dan daula ta zamana lafiya, ta samu kafuwa, a fuskantar da fuska wurin abin da zai amfani ƙasa da al'umma, a yaƙi maƙiyan addini da musulunci. Haka suka yi a zamaninsu. Shi yasa abu ne sananne sai wanda ya jahilce shi, abu ne sananne sai wanda bai san shi ba. Idan aka kwaci milki da ƙarfi, wanda ya ƙwace shi ya hau ya zamna daram ta yadda zai ce a yi a bari, sannan mutane su mashi mubaya akan haka, to wajibi ne a masa biyayya. Duk wanda ya saba masa ya saba ma manhajin ahlus sunna, ko da yana da aucewa shi ahlus sunna ne. Wannan shine gaskiya kenan. Ba abin da ke wajibi a gare mu al'ummar Nijar, mu mai da al'amarin mu zuwa ga Allah, mu tuba, mu yawaita istighfari, mu roki Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Muna da makiya daga waje, muna da makiya daga ciki. Mu roki Allah ya dake mana maganinsu. In masu shiriwa ne, Allah ya shirya su. In kuma sun ɓoye mugunta da keta akan 'yan Nijar da mutanen ne da musulmi gaba ɗaya, Allah ya mana maganin su, ya batar da su, ya kawar da su daga barin al'ummar musulmi. Wannan shi ya kamata mu yawaita addu'a, Allah ya kare mu kuma ya tsare ƙasar mu, ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya dafa mana, ya kuma tabbatar da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar, ya tabbatar da alkhairi a jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Masu sauraro, takaitacciyar nasiha muka tsakuro muku dai dangane da al'amarin da ya shafi juyin mulki ma a addinance, sannan kuma ga kira ga mutanen da suka ƙi marawa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani baya kawo yanzu suke ta tufka da warwara tare da wasu batutuwan da bai dace a ce sun ci gaba da yin su ba, wanda wannan malami dai ya yi batutuwa kamar yadda kuka saurara. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kare wannan gwamnati ta CNSP tare da ƙarfafawa gwamnatin CNSP baya da kuma kare su daga dukkan sharrin masu sharri da makircin masu makirci, wanda suka gaza fahimta kuma akan mulkin demokuraɗiyya suke ta so a dawo da shi. To Allah ka fahimtar da su, ka ganar da su, ka aminta da su, ka kuma tabbatar da cewar sun karɓi wannan tafiya ba tare da sun ci gaba da faɗawa halaka ba. Domin tabbas rashin bin shugabanci babban al'amari ne, musamman ma shugabanci irin na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani da yake ƙoƙarin kwatanta adalci da kuma yin daidai a kafatanin al'amuransa, wanda wasu al'amura da dama dai da suke wanzuwa a jamhuriyar Nijar, saɓanin a ce gwamnatin demokuraɗiyya ce ba za su wanzun ba, domin gwamnatin demokuraɗiyya kowa ya ji ya gani yadda ake ta'annati da dukiyoyin al'umma, yadda ake al'amura dai wasarairai da dukiyoyin al'umma da kuma kwashe dukiyoyin nasu da yin wasu abu da bai kamata ba a jamhuriyar Nijar da ma gwamnatocin demokuraɗiyya. Duk wannan sunna ce da suke ta aiwatarwa a ko'ina a faɗin duniya. To wannan mulki dai muna roƙo Allah ka ƙara kare shi, ka tsare shi, ka taimaki jamhuriyar Nijar. Da wannan za mu ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira, domin tabbas akwai alheri a cikin wannan tafiya ta wannan gwamnati ta CNSP. Muna roƙo Allah ka ƙara tabbatar da alkhairin. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi a yanzu haka. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.